Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu da muke gabatarwa a Salinga Pi Network. A yau mun gayyato ɗaya daga cikin jajirtattun leaders ɗinmu, mentors ɗinmu, masu ainihin shiryar da mu akan wannan hanya na Pi Network da Sidra da kuma sauran cryptos wanda mukan ainihin tattauna tare da su. Wato Malam Idris Aqilu, akramakallahu, assalamu alaikum. Yau na ce maka akramakallahu domin ka kai wannan mataki a gaskiya. To ai al'umma da dama wanda suke ainihin ƙaruwa da ku suna da yawa, tsakani da Allah. Kai ka sani, ba nan Najeriya ba, duk wata ƙasa dai a duniya da ake yaren Hausa.
Sosai.
Ka san suna ƙaruwa da ku. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri. Yau bari mu fara da Sidra. Babban abin da ya shafi Sidra, kwanaki can, da ma kwanaki ba, 'yan kwana ɗaya biyun nan mun ga ana ta sabge mutane wanda aka musu KYB, kamfanoni kenan. Me ya faru?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dangane da kamfanoni da Sidra suka sauke na mutane waɗanda suka tsallake wannan KYB ɗin nasu. So, kamar yadda kowa ya sani, Sidra suna da ƙa'idoji, akwai dokoki da suka shimfiɗa wanda ba sa so duk wani wanda kamfanin shi ya tsallake wannan KYB ya ringa taka waɗannan dokokin nasu. Duk wanda aka kama yana taka wannan dokokin, na farko za su fara mashi warning. So idan bai kiyaye ba, to babu wani warning da za a sake mai daga baya in dai ya ƙara.
Za sai an gargaɗe shi ma kenan.
Ba suna yin gargaɗi sosai, suna gargaɗin kamfanoni da yawa akan cewa sun ga abubuwa da yake wanda ba daidai ba, to lallai lallai ya daina. So idan bai daina ba, to mataki na gaba da za su ɗauka, ba za su ma ƙara maka gargaɗi ba, sai dai ka ga an sauke ka, an dakatar da kamfanin ka. So akwai abubuwa da dama wanda mutane ya kamata su sani, musamman waɗanda suke da kamfanoni, saboda dama abin su ya shafa. Na farko, yi wa mutane KYC online shine babban laifi a wurin Sidra Core Team. In dai kana da kamfani, to kuma kana so ka daɗe kana aiki tare da Sidra, lalle lalle ka kiyaye yi wa mutane KYC online. Sun fi son physical, mutum ya zo wurinka ka gan shi, ga katin shi, in ma katin shi ba zai yi ba ko akwai wani matsala, ka sa shi ya je ya gyara kafin a yi approving ɗin shi. Sun fi son wannan, amma ba sa son kamfanoni da suke yi wa mutane.
Wato wannan magana naka ya tunasar da ni lokacin da na saki program ɗina, na ce muna KYC a gari kaza ko abin nan, sai ka ga mutum shi ma ya ɗan shigo page ɗina ya ce suna yin online. To wai sai su ga kaman ko hassada ce. Sai ni kuma kan ce a'a, su Sidran fa da kansu sun ce haramun ne. Ko ba haram ba ne?
Sosai.
Haramun ne a yi online.
Saboda abin da ma mutane ya kamata su sani, musamman wanda suke so ana yi masu KYC online, duk randa Sidra suka gano wannan kamfanin yana yi wa mutane KYC online, idan suka dakatar da shi fa, ba iya kamfanin za ta shafa ba.
Har da shi wanda aka yi
kai ma da aka yi ma KYC online, za ga an sauke KYC ka. Illa iyaka dai waɗanda aka yi ma KYC a kamfanin wanda aka yi masu physical, za ga ko da an rufe kamfanin su ba ta shafan su. Amma in dai online aka yi maka, so suna yin bincike, matuƙar suka gano cewa wannan KYC naka online aka yi shi, to za ka ga an sauke KYC ka, sai ka je ka ƙara biyan wani kuɗin an ƙara maka KYC. Saboda haka mutane su kiyaye. Wannan shine abu kusan na farko wanda kusan doka ne wanda ina tunanin ta fi kowace tsauri a ɓangaren Sidra dangane da kamfanoni kenan. Duk kamfanin da suka kama yana yi wa mutane KYC online, za su dakatar da kamfanin. Sannan kuma za su bibiyi dukkan mutanen da ya yi ma KYC a kamfanin. Duk wanda suka gano cewa wannan online aka yi mai, to za su sauke KYC mutum, sai ya je ya sake yin wani. Sai abu na biyu shine, idan kamfanin na nan Najeriya ne, ana so ya tantance iya 'yan Najeriya. Kar kana da kamfani wanda ka buɗe da sunan Najeriya, sai ka je ka ɗauko wani ko kuma wani daga wata ƙasa, kamar misali maƙotan ƙasashen da muke da su irin Nijar, Kamaru, Ghana, sai ka je kai ma mutum KYC da katin wannan ƙasan. Shi ma wannan doka ne a Sidra. Sannan akwai wani abu Wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci, wanda kamfanoni ya kamata su sani. Akwai waɗanda 'yan Najeriya ne, account ɗinsu na Sidra sun buɗe da information nasu, komai na Najeriya, amma ba sa Najeriya, suna wata ƙasa, amma account ɗinsu komai na Najeriya ne. To wasu yanda suke yi, wanda suke misali su 'yan Najeriya ne, sun fita wata ƙasa, a yanzu suna wata ƙasa, to suna so a verify ɗin account ɗinsu, sai suke turo wa 'yan uwansu information, ko in ce login detail na account ɗinsu, a yi masu KYC a nan, sai a canza ma account ɗin information, a yi editing, sai a verify ɗin account ɗin. To shi ma wannan laifi ne, saboda IP address na shi ainihin mai account ɗin, IP address na wayan shi yana nuna wa Sidra Core Team cewa mai wannan account ɗin fa ba zaune yake a Najeriya ba, ga ƙasar da yake a halin yanzu. To shi ma wannan kuskure ne. Kaga dai duka Najeriya ne, amma sakamakon mai account ɗin ba a cikin Najeriya yake a zaune ba a yanzu, to kamfanin ka bai da hurumin yi ma wannan KYC, sai dai idan ya dawo cikin ƙasa.
To kaga babban laifi ne wannan. Bari mu koma na biyu. Kaga a lokacin da muka tafi Sokoto za mu yi ma mutane KYC, ina jin shi yaro na ya kira ka ai.
Eh.
Zai kwa yake abin da har mun shirya za mu tafi sai Yawwa, sai har na mun fi saba jaka fa, saboda mun ta neman ka da dare domin mu tabbatar an ce fasalu ahli zikri.
Eh, na ce mai kar ya kuskure.
To muna ta neman ka, Allah bai kaddara mun same ka ba. Har muka ga mutane Nijar ga Salinga nan za mu shigo. Sun shirya mana masauki, sun shirya komi. Da safe mun saba jaka, sai Allah ya sa muka same ka a waya.
Na ai da kun je Nijar, ban tunanin za a yi wa mutanen da suka wuce 10 ba a rufe kamfanin ba.
Na gani ko?
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa muka yi ta ƙoƙari mu bincike dan kar kai abin da baka sani ba.
Ƙwarai kuwa. So wannan yaƙi zai fa, ƙwarai kuwa, mun yi waya da shi, na ce a kar ya kuskure.
Shi yasa muka ba su haƙuri, muka ce su yi haƙuri a je samu wani a Nijar ɗin ya yi musu rijistan kamfani a nan.
Ƙwarai kuwa.
To amma suna ta kuka, wato a Najeriya ba za su samu wani zai je Nijar ya rijistan kamfanin da Nijar ba. Na ce to ni ban sani ba.
Eh, wannan za a iya Gaskiya ba su da.
Saboda ba su da shi ne. Najeriya ce kuma kaɗai take za ta iya share musu hawaye.
Sosai. Mun ni kai na mai suna tuntuɓa na irin wannan. Na ce to gaskiyar magana sai dai su yi haƙuri har a samu wani kamfani a nan Nijar wanda zai wannan, ko kuma su su can za su iya coordinating ɗin kansu su samar da kamfani da zai ringa yi wa Wallahi.
Ai abin yana ta musu wahala ne. Ka gani? Su ka san komai Allah akwai haƙuri energy ba na ce mafi yawancin abubuwan kun a nan Najeriya.
yana da Kuma yana abubuwan su yana ɗan tsauri, ba kamar namu ba.
yana da Gaskiya.
Wallahi. So shine, so wannan shine abu kusan na biyu wanda za mu iya cewa doka ne wanda su Sidra Core Team ɗin suka gindaya, wanda ba su yarda duk wani kamfani da yake yi wa mutane KYC ya ringa yin su ba. Na farko yin KYC online, sannan na biyu ka je ka ringa yi ma mutanen da ba 'yan ƙasar ka ba kana musu KYC.
Kuma ba da ƙasar ka yi rajista ba.
Yawwa, shi ma wannan doka ne gaskiya.
Sai na uku da ka faɗa, shi ma misalin ba ɗan Najeriya ba ne, yana wata ƙasa wanda za a ga IP code number ɗin.
Yawwa, ɗan Najeriya ne ma.
Eh, amma ba yana wata ƙasa.
Yawwa, yana wata ƙasa a zaune. To wasu suna haka ga suna turo wa ƴan uwansu login detail na account ɗin, ana canza ma account ɗin information, sai a verify ɗin shi. So wannan shi ma doka ne a wurin Sidra gaskiya, saboda IP address na account ɗin yana nuna musu cewa mai wannan account ɗin fa yanzu ga ƙasar da yake, ga ƙasar da yake, za su gani a rubuce, wanda ko ba ma kotun ba, kai kanka yanzu misali in account ɗinka yana nan a wayanka, misali wani yana wa Saudiya, sai ka bashi login detail ya login account ɗin a can, through wayanka in ka shiga wurin wannan active session ɗin nan, za ka ga cewa gashi wani waya kaza mai kala kaza wanda a yanzu haka tana ƙasa kaza, an yi login account ɗinka.
Wannan ya faru, mun yi hira da wata take Saudiya, take ce ai akwai wata da take ce musu a can. Nace to ni dai ban da ilimi akai. To ina fata dai baiwa Allah ke dai ji ana iya rufewa, kuma ba zai shafi rufewa kaɗai ba, kila su ma da aka yi musu zai iya shafan su ko?
Ok, ita a wannan kamfanin da sunan Najeriya aka buɗe take yi a can?
Eh.
Eh, wannan wani lokacin zai iya yiwuwa saboda duka suna wuri ɗaya ne.
To ai haka ne, kar ka manta fa ita tana Saudiya ne. Amma kuma da komai na Najeriya aka buɗe mata.
A za su iya yi. Ai lokacin ko na Huzaifa.
To IP ɗin da kai, IP da ka gama magana kuma yanzu fa cewa IP number ɗin,
Da wanda zai yi verify ɗin da wanda za a yi ma verify ɗin, ba duk suna ƙasa ɗaya ba ne?
Suna ƙasa ɗaya.
Zai iya yiwuwa ai. Zai iya yiwuwa. Ai matsalan misali ka ko na Huzaifa da na ce kar a wannan, ai ya ce man ne wani ne da katin Nijar.
Ne da katin.
Za a yi. Kaga sai na ɗauka to ai a Sokoto ne. Tunda kaga tsakanin Nijar da Sokoto kusan duk abu ɗaya ne, za mu iya cewa kawai, tunda suna da boda. Sai nuna kati, yana da katin Nijar ne za a iya, na ce a kai ya kuskura. Saboda wannan ba abin nan ɗin ba ne.
Amma wancan da nake maka magana, duk wani information na Najeriya ne.
Eh, a wannan ba matsala.
Amma namban kuma da kace in suka duba suka ga ba a Najeriya yake zaune ba kuma a Saudiya yake zaune ba.
Ai su ma shi ma wanda yake verify ɗin, IP address ɗin shi ai ya koma.
Automatically ya koma.
Yawwa. Wannan ai inda yake zaune ne a yanzu. Shi kuma kamfani an buɗe shi ne da detail na Najeriya. Abinda su Sidra suke so, kai da za ka yi wa mutum KYC, ko in ce kai da za ka yi wa mutum verify da wanda za a yi mai verify ɗin ya zama suna
Suna guri ɗaya ne, okay. Ƙasa ɗaya misali.
Yawwa, ƙasa ɗaya.
Okay, na fahimta.
Ya zama na IP address na wanda ke yin verify da wanda za a yi mai verify ɗin ya zama IP address ɗin ɗaya ne.
Okay, na fahimta.
Shine abin da suke so.
Okay, na fahimta.
Amma misali kai kana nan, kana yin ma mutane verify na Sidra, shi kuma wanda a yake so a verify ɗin account ɗin shi na Sidra yana wata ƙasa. IP address ɗin account ɗin shi ya nuna Saudiya.
Haka.
Kai da za ka yi verify ɗin, IP address ɗinka ya nuna Najeriya.
Eh, kaga akwai.
Kaga ai akwai matsala. To wannan shine abin da nake nufi.
To mu je, akwai wani abu na gaba kuma da
Eh, akwai abubuwa, duk da wa'innan dokokin abubuwa ne kusan za mu iya cewa ƙanana, wanda duka su ba za su iya sawa irin lokaci guda a ce an dakatar da kamfanin ka ba. Sai dai laifi ne wanda za a yi ta baka lokaci, za su iya warning ɗinka a kai, ko irin ka je ka ga, za ka ga wasu kamfanin kati ba a iya karanta bayanan katin, sun yi uploading ɗin shi da shauransu, ko wurin irin hotunan nan liveness ɗin nan, wurin liveness check, wannan hotunan za ka ga wani hoto ɗaya ne a wurin, ka je ka yi approve na mutum, ko hoto biyu. Aƙalla ana so ya kai kamar hoto uku zuwa sama kafin kai verify ɗin mutum. Idan babu, akwai wurin da za ka je ka mai da KYC shi incomplete, ka je ka gyara mashi, sannan ka dawo ka yi wannan. Sannan sai abu na biyu shine wurin sa wannan detail na katin mutum, identity card ɗin shi, tun daga kan suna, ka tabbatar sunan da ke kan katin nan shine akan account ɗin shi na Sidra. NIN, in national ID card ne, ya zamana NIN number da ke kan katin ya yi daidai da wanda aka sa lokacin yin KYC. Komai dai duka bayanan nan ya zamana iri ɗaya ne, babu wani bambanci.
Wato kaga nan wanda suke ba da aron dashboard ɗinsu, they have to be very careful kenan.
Eh, sosai, saboda
Ba kawai dan a baku returns ba ku je ku ba kowa. Ya kamata a ce wanda ma ka bashi ka san shi kuma ya san zai iya aiki, ya kuma san aiki sauransu.
Yawwa, ƙwarai kuwa, shine ma mafi muhimmanci. Saboda ko baka san mutum ba, idan ka bashi dashboard, in ma kaga zai maka wasa, nan take zaka iya cire shi dama. To amma babban abin da ake so shine wanda zaka ba, shin ya san dokokin da ake bi kuma ya san yanda ake yin KYC? Saboda kai baka jawo kamfanin ka matsala ba, wani zai iya zuwa ya ja maka matsala. Shine babban abun wannan. Amma dashboard ɗin yana da kyau don yana taimakawa sosai.
Yana taimakawa.
Akwai inda babu kamfanonin, amma ta dalilin dashboard ɗin duk mutanen wurin sun samu KYC.
Haka ne.
So amma duk wanda zaka ba ma dashboard, ka tabbatar cewa ya san dokoki da ya kamata a ce a wurin yin KYC ya ringa kiyaye su. Sannan kuma ya san duk abubuwan da ya kamata ya duba, ya tabbatar cewa waɗannan abubuwan daidai suke kafin ya verify ɗin mutum. Idan ba daidai suke ba, ka tabbatar da cewa ya san yadda zai je ya gyara su kafin ya verify. In dai mutum ya san wannan, shikenan, zaka iya bashi dashboard a ci gaba da aiki. So wannan shine kawai.
To kafin mu je ɓangare na biyu, ban san ko akwai wani ƙarin bayani da zaka ƙara yi akan da shi yi wa mutane KYC ɗin.
Shi batun ƙarin bayani kusan kira ne kawai dai dangane da shi KYC, musamman waɗanda suke yin KYC online. Ba wai na ce kar mutum ya yi ba, akwai wanda za a iya musu KYC online, Kuma babu ranar da za a ce za a dawo da KYC su baya, saboda idan kamfanin Sidra ba su gano shi ba, to kaga lafiya lau. Amma dai ka sani cewa in dai kai maka account ɗinka KYC online, kuma daga baya Sidra suka zo suka gano wannan kamfanin da ya verify ɗin Sidra account ɗinka, suka gano cewa oh, yana yi wa mutane KYC online, idan suka rufe shi fa, za su zo su yi bincike, su bi ɗaya bayan ɗaya na mutanen da wannan kamfanin ya yi ma verify. Duk wanda suka gano cewa wannan KYC shi online aka yi, to za su sauke wannan KYC. Dan ya faru ma da wasu da yawa, hakan ya faru a cikin kamfanonin da aka sauke, wanda aka kama su da wannan online verification ɗin. Mutane da yawa an sauke KYC su, wanda kowa ya san wannan. So amma akwai waɗanda har yanzu online aka yi musu, amma KYC su na nan.
Amma dai abu almuhim dai su sani cewa Sidra ba su lamunce ba, ba su amince a yi KYC online. Shine the most important thing mutum ya sani.
Shine doka ne. Kai ba a Sidra ba Yawwa, Sidra ba su yadda ka yi KYC account ɗinka na Sidra online ba, physical suka yadda da shi.
In kai, you are on your own.
Haka kamfani ma ba a yadda ya ringa verify ɗin mutane online ba, physical aka yadda da shi. To kaga idan ka je ka yi wani abu ya fito ya faru daga baya, ka san cewa matsalar dama daga kai ne.
To, alhamdulillah, masu kallon mu, kun ji daga bakin waɗanda suka san abin. Mu dama mukan ara ne mu yafa. Yawwa. Kuma nikan bi mutum ta private ma wani lokaci, ko ka mun sako ko kuma na ga ka sa a page na kana abun nan online, nakan bi in gaya ma mutum cewa be careful. Wannan saɓa doka ne, wannan keta doka ne, kaga na fita haƙƙinka. Saboda haka masu kira na ma su ce mun kuna online, nakan gaya musu cewa no, we don't do online. Shi yasa muka yi sacrificing mu tafi garuruka, mun je Sokoto, yanzu haka muna Kano. So ba mamaki gobe ka ji mu a Jos, ka ji mu a ina ne, har Taraba, Adamawa, duk za mu je mu ba don kuma saboda amfanin mutanen mu ne.
Ƙwarai kuwa.
Yawwa, ba wai kuɗin muke duba ba, a'a, amfanin mutanen mu su kuma su samu su yi su wuce wannan, saboda mafi yawanci suna so su yi investing amma ba a yi musu verifying ba. Bari mu je mu anshi wannan sako, muka dawo sai mu tattauna kuma akan shi kanshi investment ɗin na Sidra, mu ji yaya yake.